Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 71. Cike da ɗoki da farin ciki, Justice ya danna wa Salman kira, ya ci sa'a kuwa ringing ɗaya aka ɗauka. Ranka shi daɗe, na san ni na fara yin albishir, don haka ina buƙatan goron albishir. Kar ka damu, wannan ba matsala ba ce, na gode da wannan karramawar. Sai da ya ja numfashi kafin ya ce, ina fata suna lafiya. Lafiya sir, an ma sallame su, ɗazu muka yi magana da Adaeze da suka isa gida. Murmushi Galadima ya yi sannan ya ƙara masa godiya bayan Salman ɗin ya bashi bayanin da yake so. Bayan ya ga text ɗin da Momi ta masa a ɗayar wayar, sai ya kira nambar ta amma ba a ɗauka ba, ya sake kira a karo na biyu, still ba a ɗauka ba. Yana shirin sake kira wayar Hajiya Abu ya shigo. Yanzu Ni'ima ke sanar da ni Zaituna ta sauka. Da gaske mace ta haifa ita ma? Sai ya ɗan ji babu daɗi a ransa don ya san ma'anar abin da Hajiyar ta faɗa, sai dai bai taɓa sawa a ransa zai so ɗa namiji fiye da ‘ya mace ba. Dukkansu ‘ya'ya ne, kuma fatansa shine Allah ya raya masa su da imani su yi rayuwa mai albarka wanda yake fata ranar gobe manzon Allah zai yi alfahari da su. Alhamdulillahi, na samu labari uwa da ‘ya suna lafiya, ya faɗa a hankali. Allah ya raya, Hajiya Abu ta faɗa ciki-ciki, Justice ya amsa da amin. Za su zo a yi suna a nan ne ko kuwa? Ba lallai su zo ba gaskiya. Daga haka Hajiya Abu ta kashe wayar. Bayan ya gama waya da Hajiya Abu, ya sake gwada lambar Momin, wannan karan sai ta ɗauka. Bayan sun gaisa ya tambaye ta ya mai jiki, ta ce masa alhamdulillahi da sauƙi, Zaituna da Baby duk suna bacci. Godiya ya mata sannan ya tambayi ko akwai wanda ke kusa da zai wa Baby huɗuba. Momi ta ce tun a asibitin Sheikh Hassan ya yi wa Baby huɗuba. Yana son tambayar ta yaushe za su dawo amma bai samu damar hakan ba saboda kashe wayar da Momin ta yi bayan ta ce masa sai an jima. Duk wannan badakalar da ake yi Gazala bata sani ba, da ke ta fara janye jiki da 'yan uwan Galadima sai ya zamana babu wanda ya kira ta ya sanar da ita. Ita ma tun da ta tashi bata bi ta kan wayarta ba, kicin kawai ta wuce. Fuskarsa ɗauke da annuri ya sauko ƙasan, wani nishaɗi yake ji a ransa kamar wani sabon ango, shi kaɗai ake jira a wajen dining ɗin tun ɗazu suke jira amma bai shigo ba. Hakan ya sa Gazala ta haura sama ta masa magana, a hakan ma sai da ya ƙara kusan minti 7 kafin ya fito. Kafin a fara cin abinci ina da good news da zan sanar muku. Daddy, za mu je Yola ko? Suhaila ta faɗa da sauri. Wrong. Anti Zaituna za ta dawo, Falak ta faɗa. No, Raziya fa, me kike tunani? Raziya ta kalli Gazala sannan ta maida kallonta ga daddyn nasu ta ce, Anti Zaituna ta warke. Cikin ran Gazala ta ce lallai ma yarinyar nan. Tunda babu wanda ya canki daidai, bari in faɗa. Sai da ya kalli fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya wanda ke ɗauke da curiosity na son sanin menene good news ɗin kafin ya ce, kun samu baby sister, antinku ta haihu jiya da dare. Yee! Suka haɗa baki wajen faɗa yayin da Gazala ta ji saukar guduma a tsakiyar kanta ƙwal. Sama-sama take jin sanda yaran suka yayyame Galadima suna ce masa ya nuna musu hoton baby. Ta ɗago jajayen idanunta ta kalli Galadima da ke ta murmushi saboda yadda yaron ke ta praising jinjirar. Zaituna na da ciki? Zaituna ta haihu? Abin da ke yawo a kwakwalwarta kenan. Daga baya kuma da ta tuno abu biyu sai ta yi murmushi wanda ya nasarar kawar da ɓacin ran da take ji yanzu. Zaituna ba matar Galadima ba ce, sannan ‘ya mace ta haifa ba namiji ba. Sai da yaran suka nutsu suka koma wajen zamansu aka fara cin abinci kafin ta ce, Abu Raz, Allah ya raya mana ita da imani, ashe da ciki ta tafi jinya, alhamdulillahi ma da ta sauka lafiya bata illata ‘yar ba. Sai da ya kalle ta kafin ya kau da kai ya ce amin. Daddyn Raziya na son magana da ke, nan da minti 2 zai sake kira, Momi ta faɗa tare da ajiye mata wayar gefenta. Momi, da kin bar shi ma za mu yi magana gobe. Idan ya kira kika ɗauka sai ki gaya masa ya bari gobe ku yi magana. Daga haka Momi ta fita daga ɗakin. Zaituna ta ci gaba da kurɓan shayi a hankali tana yi tana tura baki kamar a gaban Galadiman take. Minti 4 sai ga kiransa ya shigo, ta bi wayar da kallo ba tare da ta yi niyyar ɗauka ba, sai da ta kusa yankewa sai ta ɗauka ta sa a kunne ta yi shiru. Sallama ya yi cikin muryarsa mai ratsa zuciya. Ta ciki ta amsa ba tare da bakinta ya motsa ba. Ƙurratul Ain, kina ji na? Kai namiji, wato ta nan kuma ya ɓullo, amma kuma sunan da ya kira ta da shi ɗin ya yi tasiri a ranta. ‘Yan mata na, ki min magana mana na ji zazzaƙar muryanki. Sai da ta juya ido kafin ta ce, Minti 2n da kace za ka kira kenan? Tuba nake Qurratul Ain, kiran mai martaba ne ya shigo wayata. Ba ta yi magana ba, sai ma kumbura baki da ta ci gaba da yi. Kina ji na, princess? Ki hau WhatsApp na ganki dan Allah, na yi kewarki dan Allah. Ba wani, all this while me ya hana ka zo ka gani? Almost 6 months fa. Ni dai na san ba ni da wani matsayi a wajenka. Dama me za ka yi da wacce ke son kashe maka ‘ya'ya? You don't love me, you don't want me. Zaitun, ya kira sunanta da sigar da ta san yana jan hankalinta. Ki bani dama na ganki dan Allah, ya faɗa a sanyaye. Samun kanta ta yi da kasa yi masa musu, ita kanta tana son ganinsa don ta yi missing ɗinsa sosai. The last time da ta ga hotonsa shine wani zuwan da ya yi Zaria, ya je gida suka ɗau hoto da 'yan biyu, Salman ya saka a status ɗinsa, shine ta gani a wayan Momi. Duk da Momi ta mata bayanin dalilin da ya sa ba ta ba wa Zaitunan waya idan Galadima ya kira, saboda yana cikin process na treatment ɗinta ne. Amma ko sau ɗaya ai ya kamata ya zo ya duba ni. Abin da take tunowa kenan lokacin da video call ɗin ya connecting. Masha Allah, princess ke ce haka? Zaituna ta haɗe fuska kamar wata boss. Na san ina da laifi, amma yanzu dai a min murmushi na gani ko hankalina zai kwanta. Zaituna ta sake haɗe fuska tare da kau da kai gefe. ‘Yan mata, ba za ki kalli tsohon naki ba? Sai da ta ja masa aji kafin ta juyo ta ƙura masa idanu. Kin yi kyau, ya faɗa tare da hura mata kiss. Dole na zo na ganki ‘yan mata na, haƙurina ya ƙare, ina ‘yata? Wai ‘yarka, lokacin da nake wahala da ita ai baka nemi ka san lafiyata ba. Adaeze, ban sani ba. Baki sanar da ni ba ina buƙatar samun lafiyarki, shi yasa na bi umarnin da Hajiya ta faɗa. Da na sani da ba zan iya haƙuri iya tsawon lokacin nan ban zo na ganki ba. So ba ma dan ni zaka zo ba sai dan bebinka, shikenan na san matsayina. Ya Allah, barista, kar ki ɗaure ni da maganar da ban faɗa ba. Idan na yi hakan, me Justice Yunus zai yi a kai? Ta faɗa tana wani juya ido. Hukuncin ƙarasa rayuwarki a gidan Yunus ɗan Muhammad Abbas tare da aikin. Ihun da ya ji ya sa shi faɗin, "Subhanallahi princess, ina zuwa." Da sauri ya ajiye wayar ya fita. Gazala ce ta rankwashi Raziya, shine yarinyar ta challa wannan ƙaran sanin cewa daɗin su na gida. A ni kike wa rashin kunya Raziya? Ni kike cewa munafuka? Kamo ta ta yi da ƙarfi ta fara kai mata duka da hannu, ita kuma sai ihu take tana kiran daɗi. Da gudu Galadima ya sauko don ya tsorata da ihun da yake ji. Me haka? Gazala ta sake Raziya ta kalli Galadima tana huci. Maganar haihuwar Zaituna ya dagula mata lissafi, ga wannan banzan yarinyar tana tunzura ta. Gazala, ba magana nake ba, rainin yarinyar nan yayi yawa, har ta kalli tsabar idona ta ce min munafuka, wani irin tarbiyya ne wannan? Kallonta yake cike da mamaki, bai taɓa tunanin Gazalar da ya sani kusan shekara 1.5 da suka wuce ba ne, matar da ke haba-haba da yaransa tana lailaya su kamar ƙwai shine wai yau take dukan masa ‘ya. Ki same ni a ɗaki, ya faɗa tare da barin gurin. Bayan wucewar Galadima, Gazala ta zunguri Raziya ta ce, ke kuma ni da ke a gidan nan. Da ta samu Galadima a ɗaki, tambayanta ya yi dalilin dukan Raziya da ta yi. Ni ban gane ba, ba ni da ikon hukunta ‘yarka kenan? Dole mana ka min gori tunda ban haifa maka ba. Ai ita waccar mai ciwon haukar da ta haihu tun safe kake ta wani fara'a kamar wadda aka yi wa kyautar aljanna. Duk masifar da take bai tanka ba, sai kawai ya sake tambayar ta, me Raziya ta miki? Rasa abin faɗa ta yi, dan idan aka fara tone-tone ba za ta ji daɗi ba, tunda dai akan maganar Zaitunan ne Raziya ta kira ta munafuka. Yau na san matsayina a gidan nan, wato kallon matar uba kake so su mun ba kallon uwa ba. Shikenan, duk abin da Raziya ta yi a gidan nan ba zan sake saka baki ba. Daga haka Gazali ta fice daga ɗakin a fusace. Ya ji zafin abin da ta yi, amma farin ciki da yake ciki ya kawar da ɓacin ran abin da ta masa, don haka ya maida hankalinsa kan wayarsa don ya kira Zaituna ya ga bebinsa. Ita ma Zaitunan tabarman fushi ta hau don sau uku yana kiran wayar amma bata ɗauka ba. Yadda ake shirye-shiryen suna, ka ce Baby Alina ce haihuwar farko da aka yi wa Galadima. Ana saura kwanaki kafin suna ya tattara iyalinsa suka koma Zaria don a nan za a yi sunan. Duk da mai jego da baby ba sa nan, amma hakan bai hana an yi hidiman suna sosai ba. Gazala dai sai ido ta zuba wa Galadima don tun ranar da aka yi kes ɗin dukan Raziya da ta yi, bai sake sake mata fuska ba. Su ma 'yan uwan Galadiman da suka yi ta shige da fice ranar suna ba ƙaramin ƙona ran Gazala suka yi ba. Ita kam da namiji aka haifa da ta shiga uku a hannunsu. Wannan suna ya sa ta sake kwaɗaita haihuwan nan. Wannan suna ya sa ta fara kwaɗayin samun haihuwa, ko da IVF ne za ta yi Sai dai matsalar ta ɗaya, ba lallai Galadima ya yarda da irin wannan abu ba. Haka aka sha hidimar suna aka watse, yarinya dai ta samu sunan da mahaifiyarta ta zaɓa mata, wato Alina. Yau sati 2 kenan Shehu na zuwa gidan Malam Zulkifilu Mai Kusumbi, duk da zuciyarsa baya son zuwa wajen wannan bawan Allah, amma duk sanda malam ɗin ya aiko ɗaya daga cikin almajiransa su kira shi, sai ya tsinci kansa da kasa yi masa musu. Yau ma ɗin zaune yake gaban malam wanda ke rubutu a wani ƙaramin allo. Tambayar da malam ɗin ya sako masa ne ya sa shi yin nazari, amma tun ɗazu da yake ta ƙoƙarin gano amsar tambayar malam ɗin bai gano komai ba. Tambayar malam tambaya ce da a baya baya son ji, amma yanzu kuma da malam ɗin ya yi tambayar sai ya tsinci kansa da son sanin amsar. Can ya nisa ya ce, "Ni dai malam ba zan iya cewa takamaimai ga daga inda na fito ba, ko kuma na ce ga asalina, amma kuma gaskiya na jima ina yawo garuruwa ina kasuwanci, don har yankin Nijar na shiga. Daga nan ne ma na juyo zuwa Sokoto kafin kuma na dawo nan." Malam ya ɗago ido ya kalli Shehu ya ce, "Da izinin Allah za ka tuno komai. Kamar yadda na faɗa, ka riƙa yin addu'ar da na faɗa maka." Shehu ya gyaɗa kai. Bayan malam ya gama rubutu a jikin allon, ya kawo ruwan zamzam da ya tanada saboda ayyukansa irin wannan, ya wanke allon da shi. Sannan ya ba wa Shehu kwanon da ke ɗauke da ruwan ya ce ya sha. Babu musu kuwa Shehu ya karɓa ya shanye tas. Yau ne za a yi wa Zaituna gwaji na ƙarshe, ya kamata a yi shi tun kafin ta haihu, amma saboda ta yi nauyi lokacin shi yasa aka ɗaga zuwa bayan ta haihu. Addu'o'in da ake mata da wanda take yi duk ya taimaka wajen yaƙice ɗimuwa da take yi duk lokacin da take cikin duhu ko kuma ta ga hoton Ben. Ta kuma daina kama sunan Zuhair a duk lokacin da ta firgita. Ƙwaƙwalwarta ya fara fahimtar Zuhair ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Kamar yadda na faɗa miki, in dai kika ci wannan test ɗin, to zan rubuta miki cewa kin warke gaba ɗaya. It's going to be a difficult test, amma ina da yaƙinin za ki ci. Likitan ya mata bayani. Ya riga ya mata bayanin test ɗin kuma ta fahimta. Baby Alina na goye bayan Momi lokacin da doctor ya rufe fuskarta da wani ƙyalle. Momi ce ta riƙe hannunta ta shigar da ita ɗakin da za a mata gwajin. Bayan an kulle ƙofar ne, doctor da ke waje ya ce ta cire ƙyallen da aka rufe mata ido da shi. Tana cirewa kuwa ta ganta cikin ɗaki mai duhu. Momi da likita suna tsaye jikin na'urar kwamfuta suna ganin duk abin da ke faruwa a cikin ɗakin. Ɗaki ne mai duhu, an riga an kwatanta mata inda switch ɗin kunna wutan ɗakin yake, don haka abin da za ta yi shine ta je wajen ta kunna wutan. Zaituna na tsaye cikin duhu ta ja dogon numfashi kafin ta karanta addu'a a ranta ta fara takawa a hankali. Bata fi taku 5 ba ta ji an kira sunanta. "Zaituna," da murya irin ta Ben. Ta ɗan ji wani dim a ranta amma ta dake ta ci gaba da tafiya. "You snatched away Zuhair from me. I'll kill you today. Nobody will save you." Muryan Ben ya ratsa kunnenta. Da da ne ihu za ta saka, amma yanzu confidently ta ce, "I know you are not Ben. Ben is dead. He's gone forever." Kyalkyalewa aka yi da dariya sannan aka ce, "You are joking, Zaituna. I survived the gunshot. I'm alive." Yana gama faɗi sai kawai ta ga alamar ana takowa wajenta. Danna tsoron da ke zuciyarta ta yi tana tuno cewa Momi da likita da ‘yarta suna nan waje suna jiranta, ba abin da zai same ta a wannan ɗaki. "I'm going to kill you, Zaituna." Yana gama magana ta ji an taɓa kafaɗarta ta baya. Ihu take son yi amma ta rintsa ido ta maimaita abin da Galadima ya sanar da ita jiya. Tawakkaltu alallah a fili. "Nobody is going to save you from me, Zaituna," aka faɗa ta saitin kunnenta. "You are not real. The reality is Ben died years ago. He's never coming back." Daga haka kawai ta ƙarasa da sauri ta je ƙarshen ɗakin. Ta laluba hannunta a bango har ta samu switch ɗin wuta ta kunna. Tana kunnawa haske ya karaɗe ɗakin, sai ga robot guda biyu masu kaman Ben a ɗakin. Daga waje aka saka tafi. Fitowa ta yi daga ɗakin tana murmushi yayin da Momi ta rungume ta cike da farin ciki. Duk maganar da take a ciki, wani nurse ne da ke gefen likita ke magana da shigen muryan Ben yayin da yake directing movement ɗin robots ɗin. Lokacin da Zaituna ta janye jikinta, sai kawai ta ga hawaye a idanun Momi. "Momi, kuka kuma?" "Dole na yi kuka, Zaituna. Waɗannan watannin are the toughest times of my life idan aka cire lokacin da mahaifinku ya ɓata. Na tsorata da halin da kika shiga a Daisy. Ranar da aka ce kin yanki Raziya da wuƙa, I could not sleep. Tunanina ya tafi cewa ko dai da gasken ne kin fara hauka, but I couldn't accept it. Shi yasa na yi wa Galadima magana.
In dai ana treating PTSD, zan je ko ina ne a duba ki. Zaituna, lokacin da muka fara zuwa nan na ƙara tsorata sosai da lamarin. Kina ɗauke da ciki and hankalinki ya kasu kashi biyu. Idan kina maganar Zuhair kamar yana raye kike yi, idan kika koma wajen Galadima kuma kamar kuna tare da shi kike gani. Zan je wajen D, zan tanadi tsoho. Ben zai kashe ni. It's all over now, alhamdulillahi. Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Ita ma Zaitunan sai ta saka kuka tare da rungume Momi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.